Sanarwa da cibiyar da ke lura da hana yaduwar cututtuka masu yaɗuwa ta fitar, NCDC, ta bayyana cewa an samu ƙarin wasu mutane biyu ɗauke da wannan cuta ta coronavirus a birnin Lagos da kuma Osun, wanda adadin masu ɗauke da wannan cuta a Najeriya ya kai guda 46 kenan, bayan an sallami guda biyu da suka warke, sai kuma mutum guda da ya rasa ransa. Shi ma mataimakin shugaban Najeriya, Farfesa Yemi Osinbajo, ya killace kansa, sai dai kuma bincike da aka gudanar a kansa ya nuna cewa ba shi ɗauke da wannan cuta. Yanzu haka ma dai akwai wasu gwamnoni guda biyu da suka killace kansu sakamakon mu'amala da suka yi da masu ɗauke da wannan cuta. Shi kuwa da gwamnan jihar Edo, Godwin Obaseki, wanda ya killace kansa bayan mu'amala da ya yi da gwamnan jihar Bauchi da kuma babban hadimin fadar shugaban kasa, wato Malam Abba Kyari, wanda dukkaninsu bincike ya nuna cewa suna ɗauke da wannan cuta. Shi ma gwamnan jihar Ekiti, Dr. Kayode Fayemi, ya killace kansa a matsayinsa na shugaban ƙungiyar gwamnonin Najeriya, wanda kuma ya yi mu'amala da gwamnan jihar Bauchi da kuma babban hadimin fadar shugaban kasa, Malam Abba Kyari. Ana ganin dai za a ci gaba da samun manya da kuma shugabannin gwamnati a Najeriya da za su ci gaba da killace kansu bayan rahotannin farko da ya nuna wa'yancan manyan mutane sun kamu da cutar ta coronavirus. A jihar Niger ma a yau ne aka fara amfani da dokar na hana yawo da gwamnatin jihar ta kafa daga ƙarfe 8 na safiya zuwa ƙarfe 8 na maraice, kamar da kwamishinan yaɗa labarai a jihar, Alhaji Muhammad Sani Idris, ya yi bayani ta kafofin yaɗa labarai a jihar ta Niger.
Wannan doka, kamar yadda dama aka yi ta yayatawa, doka ce da gwamnati ta kafa wanda za a takaita zirga-zirgar jama'a daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 8 na yamma.
A jihar Lagos kuwa an kayyade zirga-zirgar ababen hawa tare kuma da ba da umarnin rufe kasuwanni, musamman ma dai waɗanda ba su shafi harkokin sayar da abinci ko magunguna ba, lamarin da ya maida birnin na Lagos tamkar wata karamar jiha, sabanin hada-hada na kasuwanci da aka saba gani a jihar. Babin ya Jibrin, Muryar Amurka, daga Najeriya.